An ba da kissar wani tsinan nan. Hikaya ce ta wani tsinanne. Yana yaro suna wasa kawai sai je fada akan kusa, sai idan sai ya tsiyaye guda ɗaya. Hankalin uwar ya tashi, ta tafi asibiti aka cire idanta aka sa mushi. Uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Iyayenmu mata, Allah ya muku albarka. Namu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Naku da suke raye, Allah ya raba ku da su lafiya. Bayar Allah ne ta dinga ɗawainiya da yaron nan har ya gama primary, ya shiga secondary. Visiting da ake zuwa, shi ranar visiting sai a nemi a rasa, wai yana kyamar mamar shi ta zo mai ido ɗaya. Yana kyama. La haula wala quwwata illa billah. Abun na da damun uwar, amma soyayyar uwa da ɗa bata taba nuna mishi ba. Yaron nan har ya tafi jami'a, da ya ƙare karatunsa, saboda haushin uwan na da ido ɗaya sai ya bar garin, ya tafi wani gari, ya samu aiki, ya yi aurensa a garin. Uwar tana ta bincike, duk inda ta ga wani bawan Allah ta ce a taya ta da addu'a Allah bayyana mata ɗanta. Don nan sai ga labari an ga ɗanta a gari kaza. Kai wannan bawan Allah, wannan baiwar Allah ta shirya abin da za ta shirya, aka ba ta labari ya yi aure da gidansa, ya yi arziki. Ta tashi tafiya, ɗan abin da dattawa ke haɗawa na tsaraba ta haɗa ta tafi. Ta je gidan ta yi sallama, sai yaro ya fito, ɗan jikanta kenan, ɗan wannan yaron, shi ɗan tsinan nan. Yaro na fitowa ya ga mace da ido ɗaya, sai ya koma gida a guje. Lafiya? Sai uwar shi ta fito. Tana fitowa sai suka gaisa. Ta ce da Allah nan ne gidan wane? Ta ce eh, mai gidana ne. Yana nan? Ta ce yana nan. Ta ce don Allah wurin shi na zo. An yi sa'a matar ita kuma ta ƙwarai ce, ta tarbe ta hannu bibi, ta shigo da ita gida. Ta je ta taso shi. Marhaban na farko da zai mata sai ce nan ma sai da kika biyo ni, nan ma sai da kika fitinar ki sai da kika ƙara biyo ni hannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ci mutuncin mahaifiyarsa a gaban matarsa. Uwar ta yi kuka kamar ta zai fita. Ta ce to na ji zan tafi, amma ina so ka ɗan bani wasu mintoci in baka labarin sababin abin da yasa kake kyamata ta. Kana yaro ka je kana mugun wasa, ka fada akan kusa, idanunka ya tsiyaye. Kowane ɗa yana da ido biyu, ni ina da ido, ai kai kana da ido ɗaya. Ta ce ba zan iya ganin wannan abin ba. Ta ce na kai ka asibiti, na sa aka cire nawa aka sa maka, yau tukuicin da za ka yi min kenan. Ta ce in Allah ya yarda ni ba a yi min baki ba, to kai ma ba zan maka ba, amma na tabbatar Allah sai ya saka mini. Sai matar take tambayanta, baiwar Allah wai ke wace ce? Ta ce ɗana ne, ni na haife shi. Sai ita ta rungume ta tana kuka tana roƙa masa gafara, amma shi ko a jikinsa uwa ta bar masa gida kawai. Yau fa rayuwar da muke ciki kenan. Allah ya kawo mu wani zamani, iyaye sun zama ƴaƴa, ƴaƴa sun zama iyaye.
Wani in ka ga yadda yake dakawa mahaifiyarsa tsawa, yana dakawa mahaifinsa tsawa. Yau wani ya fi ƙarfin ya je ya gaida iyayensa, sai dai iyayensa su zo su gaishe shi. Alaran ma tafi Suratul Ahqafi, Allah ya ce.